Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sardauna dai kwanciya ya yi saman gadon Ramla tare da ɗauko jaririya gabansa, har da ɗora ta saman cikinsa sai wasa yake mata. Bata san ma me yake yi ba. Mami shaf shaf sai ga shi har ta yi wa Ramlat wanka da gashi na gaske. Amma duk da haka Sardauna ya fi gasa ta da yawan gaske. Rana ɗaya ta daina jin ciwon komai. Suna fitowa Mami ta miƙa mata wasu tsumi iri-iri ta shanye. Sannan ta ce to tashi ka tafi ɗakin ka ɗan iya. Ka damu mutane an ce ma da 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 yanzu ɗaya ne? Ramlat ta ce kai Mami ki ƙyale shi mana don Allah har fa ya fara bacci. Salati Mami ta saki Ramlat ta fara sosa kai tana nuƙu-nuƙu wai ta ji kunya. Mami ta ce sai da safen ku, ko ma menene ya biyo baya kar ki yi kuka da ni, ba abin da ya dame ni. Ramlat da hankali ta ce ba ma abin da zai faru, amma a ce sai dai a kori mutum shi da iyalansa, wannan ai ba idea ba ce. Mami ta ce me kike cewa? Ba komai fa, cewa na yi ai an jima zai tafi ne. Mami ta fice tana murmushi. Sardauna dama baccin ƙarya ya yi idonsa biyu don kar a tashe shi ya yi hakan. Tuntuni ya san labarin tsofaffi wai suke kwana da mai jego su kafa su tsare. Hannu ya miƙa mata ta kawo lotion ɗin ya shafa mata. Ba musu ta miƙa masa. Ya shafa mata tare da fesa mata body spray da wasu kalolin turaren jiki. Ya sa mata sabuwar rigar bacci kalar tasa iri ɗaya. Nata na mata nashi kuma na maza. 'Yar jaririya ma ya canja mata light blue irin nasu. Ramlat ta ɓata rai don me za a sa mata irin kalo ɗinsu. Salon ta raina su idan ta girma. Ya ce to insha Allahu gobe za a canja mata nata daban. A ƙyale ta yau ɗaya. Kwanciya suka yi Ramlat ta maƙale bebi a saman cikinta. Sardauna a gefe can daban. Ya ce bai yarda ba a saka ta can cikin gadonta gashi. A saka ta cikin gadonta gashi nan a gefe ƙato mai kyau na jarirai. Kalar manyan yara. Shi kansa bed ɗin abin kallo ne. Ramlat ta ce a bari makin ta ɗan ji ɗumin mu mana na yau ɗaya. Sardauna ya ce a'a wallahi ba zan yarda ba sai dai idan kina so kawai ki ɓata min rai. Da sauri ta kwantar da ita saman gadonta Muhammad ya maƙale matarsa sai bacci. Matuƙar baki da cikakkiyar tsafta mai gida ko gidanki ba zai so dawowa ba. Musamman idan kin haihu. Sai ka ga mace rakwacen ba ƙamshi. Ko ƙamshin ne ma ba sosai ba sama-sama za a sa. Maimakon ki fi dama tsafta ganin ba wajenki zai fi kwana ba. Ko ba wani abu zai yi da ke ba sai ki koma shigar 'yar gargajiya. Shi yasa da yawa ana haihuwa ko da ciki sai a ga ana ta faɗa da samun matsala tsakanin mata da miji. Ke kin haihu ganinki ba za ki burge shi ba ai jego kike yi. A kiyaye a dinga ƙoƙari ko da ba kya jin daɗin jikinki a dinga ɗan ƙoƙarin ƙarfafa jiki. Hausawa muna buƙatar gyara me yasa yare ko Turawa ba za ma ka gane mace ta haihu ba saboda kula da kai. Mu kuwa wata ma kaya ɗaya da su za ta yi ta yini kuma wai tana jego. Fuska duk maiƙo amma ranar suna sai ka ganta kamar amarya. Wasu mazajen har shigowa suke yi su kalli matarsu saboda ta dawo kamar amarya. Me yasa ba za ki yi masa ba sai suna? Kuma ana gamawa sai ka shigo ka ganta ta ƙara hargitsewa. An sha taro an gaji. Fi sabilillahi a ɗauki matakin gyara. A kanmu kaɗai ake haihuwa? Sai a ce ai da ta haihu soyayya ta ƙare? A ina matsalar take mata? Sai an tashi tsaye aure ba wasa ba ne. Ba hutu aka je yi ba ta ko'ina kar a dinga samun matsala a dinga kamantawa. Ba kawai a dinga danƙara maganin mata ba. Sauran abubuwa ba bayani. Dole mu sha wulaƙanci jego sai an yi da gaske a nan take ake gane kina da tsafta ko babu. Mata a kula wannan shawara ce. Lantan Sa'adat 'yan makaranta an taso daga school sai sauri take yi domin ta isa gida. Direban Sadiq ne ya tsaya a gabanta da mota. Sadiq yana baya ya ƙame yana duba magazine. Kusa da Sadiq ta zagaya ita ma ta zauna a baya. Duk surutun da Lantan ke masa yau ya ganta ta yi shiru. Tunda ta ce ina yini ba ta ƙara magana ba. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗaga domin bai ma san namba ɗin ba. Yana cewa hello ya ji wata murya mai zaƙi an wani kashe masa murya.
Ana iya yi a cikin wayar. Hello, na san baka san ni ba, sunana Fatima, ina aiki a Ministry of Education. Ran nan ka je can wani bincike. Na so mu yi magana, Allah bai ba mu iko ba. To ni dai in fito sak in gaya maka gaskiya, ina son ka. Karab Sa'adat ta fusge wayar domin tana jiyo maganar Fatima. Lanta a kunne ta kara wayar tare da daka Fatima tsawa. Ta fara masifa iri-iri tare da cewa yana tare da iyalinsa. Wannan ya fi ƙarfinki. Abu wani sarkin. Idan aure kike so ki zo, ina da yaya Lawali, shine daidai da ke. Fatima ta ɗuro ashar ta waya. Ke awa wace kucaka ce ke? Lantana ƙit ta kashe wayar tana jan tsaki. Ina ma zan ga yarinyar nan. Da na kirawo ƙawata Jidda Zaria ta yi maganinta. Amma ba komai. Ido suka haɗa da Sadiq yana kallon masifar da Sa'adat take yi. Wayarsa ta miƙa masa tare da sa lambar Fatima a blacklist. Sadiq daɗi ya kama shi ganin Sa'adat fa da alama za ta so shi. Ko ya bayyana mata da wuri za ta yarda. Bata san Lantan wayo gare ta ba, tuni sun gama tsara komai ita da ƙawarta Jannat ta Salim yanda za ta aure shi. Gidan Sardauna fa ya ƙara ɗaukan harami, 'yan uwa da abokan arziki sun fara shirin tahowa a sha shagali. Yayin da abokan Sardauna su ma ba a bar su a baya ba. Domin fati kala uku suka haɗa a katafaren wuri har uku. Naufal shi ne kan gaba wajen haɗa musu ɗaya. Dad ma ya haɗa musu ɗaya, sai wacce tafi kowacce kyau ta oga. Da kansa Sardauna. Domin shi ya ce ta bikinsu ce ba ta suna ba, ko jaririya ba za a je da ita ba. Ba tsofaffi sai 'yan mata da samari. Ramlat kuma ta ce walima za ta haɗa a ci a sha a cikin gidanta. Ramlat ta faɗa wa mutanenta kala-kala, su Firdausu, Habiba da sauran masu zuwa gidan Citta. 'Ya'yan Talatu da ta zauna a gidansu da kuma na Zangon Kataf, 'yan Katsina, na ƙauyen Jigawa dangi. Sai sauran friends ɗinta 'yan gayu su ma duk an gayyace su. Sannan akwai masu shirya komai an tsara sai ranar za su zo. Washe gari da asuba Sardauna yana idar da sallah ya kunna musu wata hita da ke toilet wanda Ramlat za ta yi wanka da shi ita da baby girl ɗinta. Sannan ya koma ya ci gaba da azkar ɗinsa yana yi yana kallon iyalansa suna ta shan bacci cikin nutsuwa da jin daɗi. Jaririya ce ta fara kusur-kusur za ta yi kuka. Sardauna ya shafa addu'a da sauri sannan ya isa jikin gadon ya haska ta da wayarsa. Idonta ƙiri-ƙiri ta tashi sai cin hannunta take yi da alama yunwa take ji. Ramlat kuma bacci take sha na huce gajiya. Bai son tashinta. Ɗaukan jaririya ya yi tare da bata ruwan zamzam ta sha abinta. Sardauna sai murmushi yake yana kallon ‘yarsa tana ta kallon wani wajen ita ma tana wasanta. Famfas ya cire mata a hankali, fitsari kawai ta yi. Ruwan ɗumi ya sa ya kai ta toilet ya mata tsarki yadda ake wa jarirai, ya fito ya shafa mata man da ake shafa mata a wajen, maganin cira da dai sauransu. Sannan ya sa mata wata famfas ɗin tare da saɓa ta a kafaɗa ya ɗan jijjiga ta. Yana ci gaba da azkar ɗinsa har bacci ya kwashe ta. Ya maida ta gadonta ya kwantar da ita. Jikin Ramlat ya dawo ya fara jan kunnenta kaɗan ta farka. Tashi na kira miki mami ta yi miki wanka. Baki ta turo cike da shagwaɓa ta ce ni kunyar mami nake ji Allah. Ke ce ne miki kika fara kuka kika ce mugunta nake miki. Ba sai mami ta miki ba. Yanzu ma idan ba ke doluwa ba ce a ce an miki abu har sau uku amma kin kasa koya. Na san idan ke za ki yi mai ɗumi kawai za ki yi ba mai zafi ba. Mu je ne miki kuma idan kika yi min kuka sai dai mami ta yi miki. Tun kafin a shiga toilet Ramlat ta fara kuka har da shashsheka kuma wai ba ta so Sardauna ya san kuka take yi. Kallon ta ya tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta yana lallashinta. Ita kuma ta ƙara fashewa da kuka. Zaton Ramlat zai ji tausayinta ya rage zafin ruwan sai ta ga ya ƙara saɓanin yanda ya mata da farko. Haka yau ma ba sassauci kuka ta ci har ta gaji. Yana gama mata ya bata brush ta ƙarasa komai da kanta. Shi kuma tuni ya tafi ɓangarensa ya wanke fes ya shirya cikin jallabiya brown. Yana ƙamshi ya dawo. Ramlat ta sha kyau cikin wata atamfa riga da siket. Ɗinkin ya mata kyau sosai, ɗinkin zamani ne kamar a sace ta. Gashinta ya sha gyara sai ƙamshi take yi abinta. Rungume Sardauna ta tana ƙare masa kallo. Baby ka yi kyau. Kin fi ni kyau ai sweetheart. Ban yarda ba ka fi ni.
Mami ce ta yi knocking ɗin ƙofa tana jira ta yi mata wanka, sai ta ga Ramlat shar da ita. Babbar unguwar ta yi miki wanka kenan? Mami ta tambaya tana dariya. Dariya suka yi gaba ɗayansu tare da haɗa baki wajen gaisar da Mami. Mami ta ce, Sardauna, komai ka iya kai, wato ba abin da za a barka a baya. Bari na yi wa jinjira wankar. To ke kuma ki je ɗaki na, maganin ki na nan gefen gado. Roba uku, ki shanye su duka. Ramlat ta san tsimi ne, haka ta je ta shanye ta dawo har ana shirya jaririya cikin haɗaɗɗun kayanta red color mai ɗigon fari. Ana gama Sardauna ya miƙa hannu tare da karɓar ta yana murmushi. Ya ce, kai, ‘yar nan ta da kyau take. Mami ta make shi ta ce, mara kunyar banza. Ramlat ta ce, ai sai ka kawo ta a bata nono tunda kun gaisa. Kina bacci tun asuba ta gaishe ni, cewar Sardauna. Ramlat aka goge kan nono da wani liquid da tissue, sannan ta rabka bismillah tare da kafa bakin yarinya. Mami kuwa tuni ta tafi gyaran gidan, kasancewar masu aiki sai yau za su zo. Duk da ba datti ya ba, haka ta sha gyara shi har ɓangaren Ramlat. Komai ƙal, sai ƙamshi yake yi. Breakfast kuma Sardauna ya ce Mami ta huta ta huta. Ya faɗa kicin ya haɗa chips da egg, sai tea da farfesun kaza ya yi musu. Sardauna komai ya iya. Har bedroom ya kai wa Mami nata saboda ta gaji ta sha aiki. Ya koma ya kai wa Ramlat nasu, bayan sun ƙoshi ya tattara komai a kicin ya fara wanke-wanke. Ya fara wanke-wanke kenan sai ga Momi da Dad ɗinsu, Nabila har da Fahad, gaba ɗayansu sun sha wanka. Momi tunaninta Mami ko Ramlat ce a kicin, tana shigowa ta hango ɗanta Muhammad yana wanke-wanke da aikin gyaran kicin. Nan take ranta ya ɓaci, ana wahalar mata da ɗanta. An mallake shi, dama tunda ta ga ana zaman lafiya haka ta san ɗanta ake cuta. Momi da rowa fa, amma akwai son kayan wani. Allah ya hore mata amma sai ta so na wani. Kai kuma kai ne kake wanke-wanken? Ina matan gidan? Ita matar taka dan ta haihu ba za ta yi ba? Ko mami me take yi, tunda ai ita tsohuwa ce, ita ce mai kula da ku. Sardauna yana jin ta da ƙyar yayi magana saboda fushi ya ce, hutawa suke yi. Ni ba abin da ba zan wa matata ba. Momi ta taɓe baki tare da cewa, kai dai an shanye ka kawai. Ya ce, haka nake so, ai ni da za su yi min asirin da za su mantar da ni kowa a duniya, ai da sun kyauta min. Murmushi Momi ce ta ce, ga wani waje can baka goge ba fa, sai ka ƙara dirje wajen. Sardauna shi ma ya ce, na san da wajen, ban zo ba tukun. Gidan ma kai ka gyara kamar bai gogu ba, da alama ka gaji ne, kawo na ƙarasa. Sardauna ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, sam Momi ba ta da zuciya, da ta daina kula shi, shi da ya fiye masa. Da ƙyar dai saboda mahaifiya ce yana sanin kimar iyaye ya ce ya yi haka daidai kenan saboda mami ta fi kowa tsafta. Momi ta ƙara taɓe baki ta ce, tsohuwa haka yaushe dama za ta iya aikin ƙarfi irin wannan? Dole gidan zai zauna da ƙazanta. Dad yana jin ta ransa ya fara ɓaci shi ma, ta raina masa uwa. Tunaninki Bilkisu kowa irin ki ne mai raina iyayensa? Wallahi a hirɗinki da faɗan magana akan mahaifiyata. Akan wannan zan iya rabuwa da ke. Shiru tai ta ce, Allah ya baka haƙuri, dama Momi a haka za ta ci ma mutum. Shiru tai ta ce, Allah ya baka haƙuri. Dama Momi a haka za ta ci mutunci, kana magana sai ta baka haƙuri. Ga jarabar gasa, duk abin da ta ga matan masu kuɗi wata ta yi, to ita ma sai ta yi. Su Nabila kuwa wajen Ramlat suka tafi ganin jaririya. Momi na zuwa bedroom ɗin Ramlat, duk uban ƙamshin da ke tashi sai ta toshe hanci ta ce, wayyo kaina zai buga. Ta shiga toilet ta zubar da yawu tana kakarin amai. Ta fito tana riƙe kanta. Ta kalli Ramlat tana yatsuna fuska ta ce, don Allah wannan wani turare ne haka mara daɗin ƙamshi? Gaba ɗaya ya haye min kai. Nan ta ce wash, ta zaro wani kala a jakarta wanda shi ne ma marar daɗin ƙamshi, ta fara bin ɗakin tana fesawa. Ramlat ta ji haushi a ranta amma ta danne bata nuna ba. Sai ma murmushi da take tana Momi sannu. Sardauna yana jikin ƙofa yana kallon komai, ya fita da sauri wajen Dad. Ya ce, don Allah Daddy ka daina barin Momi tana zuwa min gida. Na ji uwata ce, ita ta haife ni kuma ina ba ta girmanta. Ni fa san wallahi ba na ganin ta a wata mahaifiya. Ni ban saba da ita. Ba na jin wannan son da ɗa yake wa mahaifiya a cikin zuciya. Kawai dan dai ina ba ta haƙƙinta ne. Kabiru Fakas ya ce, sai haƙuri Muhammad, a ƙara haƙuri. Ni ma wallahi haƙuri nake da ita, duk ta bi ta addabe ni.
Ni fa ina ganin ciwon hauka ne ke neman kama Bilkisu. Murmushi Muhammad ya ce, ni na fi son kama Daddy. Ita ni bata dame ni ba, Allah za ta zo ta dinga gaya mami magana da Ramlat, kuma da an yi magana ta ce ba haka take nufi ba, ta fara ba da haƙuri. Ni zan dinga zuwa ina gaishe ku akan tana zuwan min gida. Ka san ba za ta fasa zuwa gidan ɗanta ba ko? Ni Daddy na sani, ta dinga zuwa wata rana kawai amma ba kullum ba. Shikenan Muhammadin mami, zan yi ƙoƙari a kai. Na san yanzu Bilkisu ba hankali gare ta ba. Sardauna ya ji tausayin Daddy ya ce, to ka ƙara aure mana. Sai ga momi ta fito, bata tsaya ɓata lokaci ba. Ta ɗauke Muhammad Sardauna da mahaukacin mari. Ta ce, ni za ka ce a yi wa kishiya? Dan ina bin ka? An faɗa maka ni ɗin damuwa ne da kai da yawa? Ina shaƙuwar take? Wallahi na fi son su Nabila Nabil Ammar sau dubu da kai. Duk da cewar ni na haife ka dole ina jin ka a raina. Amma wallahi baka kai sauran ba. Fahad ma da ya zo sama ta na fi ji da shi a kanka. Kuma bari ka ji, ni na haife ka ba mami ba. Sai ne maka baki sau ɗaya ya bi ka, amma mami ta maka sau dubu bai bi ka ba. Aikin banza, ka fi son mami da ni? Ai ni na haife ka har na ba wa mamin kai. Tsawa Kabiru ya daka mata ta ce, yi mun shiru Alhaji Kabiru, dole na faɗi gaskiya. Sanda ka lallame ni muka ƙirƙe ɗanmu muka kai wa mahaifiyarka, wa ka faɗawa? An mallake min yaro? To duk tsiya duk masifa ni ce dai uwarsa, ba isa a canja ba. Har za ka zo kai mai ɗa wai a yi min kishiya. In ba munafunci ba me ya kai ka wani hira da Muhammad? Har yaushe ka san shi da za ka fara shawara da shi? Na tabbata wallahi da su Nabil ne ba za su ce a yi min kishiya ba. Hayaniyar momi ta fito da kowa da ke gida, a gabansu aka yi komai. Sardauna dai bai ce ƙala ba, ya shanye marinsa. Mami na ganin haka ta zo ta kama hannun Sardaunanta ta ce, mutu ka raba ni da jikana. Da a sadaka na same shi, kuma na tabbata ya fi duk su Nabil ɗin da kike takama da su. Nabil ya fara magana, wallahi kuwa mami ya fi mu, mu ma shaida ne akan hakan. Mami dan Allah ki dinga haƙuri akan kishiya, ki yi ta faɗa haka? Mami ta ce, dan uwarka ba zan yi ba. Ko kai ma bayan su za ka bi ku haɗe min kai ku kashe ni ku huta. Kun ji? Na ce ku haɗe min kai ku kashe ni ku huta. Ku sa kai na gabas ku yanka tunda ba kwa ƙaunata. Shiru suka yi suna jin ta. Ramlat ta shiga damuwa ta ce, don Allah ki yi haƙuri momi, ba zai ƙara faruwa ba hakan. Ta ce, da Allah rufe min baki baƙar munafuka, an mallake min yaro baya ƙaunata an bashi manta uwa. Za ki zo da kuturin munafuncinki. Ji nake jiya na ji an ce wai shi ya miki wankan jego. Namiji tun da nake a duniya idan ba shirka aka shirya masa ba, na taɓa jin namijin na son kallon ƙazantar mace a lokacin haihuwa. Amma ya zauna yana miki wankan jego. Yo ni a duniya na taɓa jin namiji da wankan jego? Dad ne ya ja tsaki ya ce, yi tafiyar ki Ramlatu ki kwanta ki huta. Ku kuma Nabilu mu je gida. Ke kuma karya idan faɗan zaki sai ki zauna bismillah. Ku je ni zan bi taxi na dawo, motar ka dai ba zan shiga ba Kabiru. Sha sha sha, amma ai zaki gidana ko? Wallahi kika yi wasa gidanku zan kora ki kwanan nan. A je can a yi kwanciyar kai da ƙafa. Amma da arzikin mu ka ganni. Ya ce na shanu ba waɗanda ba a ci sai dai su mutu. Kuma wallahi ka kore ni na ji gida zan tafi. Amma wallahi sai an wuce da kai gadon asibiti domin sai na sumar da kai. Cikin biyu za a yi ɗaya. Ni zan tafi gida kai kuma za ka kwanta a asibiti. Nabila ta ce haba momi, haba momi dan Allah daɗi ne fa a gabanmu. Na yi ɗin shi waye da ba zan yi ba. Fahad ya ce Allah ya kyauta. Allah ɗan karera har da kai. Kabiru Fakas da direba ya kwashe su da yaransa suka tafi cike da takaicin momi. Ita kuma ta fito fuhu ta hau taxi sai gida. Tana zuwa ta wuce su Nabil tana waya tana faɗa wa ƙawarta guda ɗaya tal abin da ya faru a waya. Wani halin momi shi ma ba ta da sirri. Yau za ku haɗu sai ka san sirrin ta kaf. Kuna haɗuwa ko a gidan biki ne idan hira ta haɗa ku to fa sai ka san sirrinta. Kuma ana yin abu za ta zaro waya da wanda ya kamata ya ji da wanda bai kamata ba. Duk sai sun ji labarin abin da ya faru. Mami kuwa ta sa Sardauna a ɗakinta tana ta yi mishi faɗa. Daga ƙarshe ta koma yi mishi nasiha kan haƙƙin iyaye. Kar ya kuma faɗan wani abu mara daɗi kan iyaye da danginsa ko ma mene ya bar shi a ransa ya musu addu'a. Mami saboda Allah me na ce? Ka yi ƙuruciya Muhammad, don me za ka ce a yi wa uwarka kishiya? Idan daɗi ne ka yi wa Ramlat mana. Ba ka son fushinta Ba za ma ka iya yin adalci ba, ko ba haka ka ce ba? In ban da ƙuruciya daga kawo maka zance sai ka ce a yi kishiya. Ramlat da ke gefen Sardauna ta yi magana, kuma kana faɗan kai baka damu da ita ba. Wannan ai ba kalma ce mai daɗi ba don Allah mami. Ramlat ta ƙara da nata faɗin. Harara Sardauna ya buga mata ta ce ai gaskiya ce. Ana so a samu daidaito kai kuma kana ɓata abu. Kamar ba Sardauna ba wanda komai ya iya. Ramlat ta ƙara faɗa. Akwai maganganu da ka faɗa waɗanda ba su dace ba gaskiya. Tunda mun gane halinta sai ka ƙyale ta mu yi haƙuri da hakan. Abinda minti nawa ne ta gama ta tafi gidanta? Wannan bebin tamu ce take kawo ta. Allah sarki, ta zo ta kula da jikarta ta ga ɗanta amma kana gwasale ta. Kai ba za a fi ka ba. Harara ya ƙara ɓalla Ramlat da ke zaro zance. Yanzu ko ta zo kawai mu bar ta ta yi abin da za ta iya. Ko aiki ta ce a bata, a bata, a bata a bar mata ai jikinta ne. In ta gaji za ta bari da kanta. Idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi, ko ba gaskiya ba mami? Mami ta ce yauwa Ramlat 'yar gari. Ki karɓe masa girman 'yar shekara ɗayan nan ki ƙwace ta. Murmushi Sardauna ya ce ita ta isa ta ƙwace, ta ƙwace to na gani. Ramlat ta san me yake nufi ta ce ni na isa. Mami ta ce ashe da gaskiyarki da kika ce masa yaro, yanzu na gani. Sardauna fushi ya miƙe zai bar ɗakin, mami ta dakatar da shi da cewa na faɗa ma kar na ƙara ji ko na gani. Ka nutsu ka kiyaye harshenka. Ramlat ta ce kuma ka dinga tauna magana. Mami Allah ki ce ta daina samun baki a magana ta. Doluwa kawai. Har yaushe ta yi wayan ma. Dariya suka yi gaba ɗaya shi kuma ya fice yana fushi. Mami ta yi masa faɗa a gaban Ramlat. Ita ma Ramlat har da sa baki za ta sani ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.